Da ƙungiyar Transparency International ta yi game da cin hanci da rashawa a ƙasashe ɗaya dai har ƙasashe 180. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ba a samu wani sauyi ba, kamar yadda ta fitar da sakamako. An yi wannan bincike ne tun a shekara ta 2018. Kawo zuwa yanzu, ƙasar Najeriya na ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suka yi fice, suka yi ƙaurin suna wajen harkar cin hanci da rashawa. Menene cin hanci da rashawa? Cin hanci da rashawa wani kuɗi ne ko wani kayan kuɗi da za a ɗauka a ba wani mai mulki ko a ba wani ma'aikaci ko wani mutum domin take haƙƙin wani ko cin zarafin wani ko kuma kuɓuta daga wani laifi da aka samu mutum dumu-dumu da aikatawa. Cin hanci da rashawa a addinin Musulunci ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuka wanda Allah Subhanahu wataala ya tanadi mummunar uquba ga mai bayarwa da wanda aka baiwa, sai dai idan wanda zai ba da ɗin haƙƙinsa ne aka take aka ce ba za a bashi ba sai ya ba da, to fa a nan in ya ba da alhaki ga wanda yake karɓa ɗin. Najeriya tana fama da matsalar tsaro a halin da muke ciki a yanzu. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya jarrabe mu da wasu fituntunu kama da kan fituntunun Boko Haram, fituntunu na 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da dai sauran fituntunu waɗanda suke addabar ƙasar mu. 'Yan sanda suna ɗaya daga cikin hukumomin da aka ɗorawa alhakin yaƙi da waɗannan fituntunu. Sai dai matsalar cin hanci da rashawa tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke hana su cin nasara wajen gudanar da aikinsu. Domin kuwa ana samun wasu ɓata gari daga cikinsu su karɓi cin hanci da rashawa domin take haƙƙin wani. A wani lokacin a samu wasu ma wani ya aikata laifi dumu-dumu kawai sai a ba da kuɗi a ji ya fita ya kuɓuta. Babu shakka wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke ciyar da ƙasa baya. Wani yanki na bidiyo da yake yawo a yanar gizo, wani jami'in ɗan sanda ya hau motar wani babba daga cikin manyan 'yan sanda wanda SP ne ba tare da ya san a motar wa yake ba. Ya nemi ya bashi cin hanci, amma kuma daga bisani sai ta bayyana cewa ubangidansa ne. Menene biyo baya?
Ba daidai ba ne ai.
Yawa, ka yi haƙuri. Duk kowa nan ba wanda bai sani ba a nan wajen da to amma menene aiki ne ya jawo wannan abu, kuma kai ɗin nan ba wani abu na gaya maka ba, fara'ar da kai mu na ji daɗi har nake maka abun nan, ko ba haka ba ne?
A ka nemi cin hanci a waje.
Eh, to
Baka tsaya ma na baka ba, ban baka ba, kawai kai a sasa.
a to ai baka gane ba, ni matsalar da nake nace ka tsaya wajen ogana kawai.
Haka ake aiki.
Eh, ko ba haka ba ne? Ranka ne a yi haƙuri siyan abun nan. Ka gani?
A
Ka ji ranka ne?
ai bari mu je ka san.
A jo ai ba sai mun je ba. Yanzu ma na gani ai na sani.
A sai mun je ma.
Yalla bai a taimaka kawai ba matsala.
Ai nan dai police officers ne sun san aiki. Gara a dinga nuna muku kuskuren naku kuna gani haka.
Ba haka ba ne ranka ne. Ni da fara'ar da kai mun da komai kaga duk kalmar da ne maka ba wani magana cuta a ciki, ai abin da zaka duba kenan.
Salamu alaikum.
Ko ba haka ba ne?
Bari mu buɗe shi.
Eh? To shi ne. Ya oga?
Na kwana.
Lafiya lausa. Eh?
Sa mana aka aiki professional.
Kuma yin tsakanina da ranka ne tsakanina da Allah, tsakanina da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan mutunta da Allah.
Kawai ka shiga mota ta ba izini kuma kana neman cin hanci a wajena?
Ni da kace da muka yi fara'a da ce wannan fara'a ta aiki ba wani abu ya yau juma'a ga abin nan nake to saboda haka ranka daɗe a duk a wannan abin na ga maka ka yi haƙuri amma ni ban ga maka yake wallahi.
Ai ba daidai ba ne, ku kuke lalata mana aiki. Kuke lalata mana aikin nan ake jaza mana zagi wallahi.
Sorry sir.
A kana magana ya faɗa maka
Duk wanda ya ga ba wanda
Sorry
ba
zai ce ba
sir.
gaskiya bane.
abun nan ba.
Sorry sir.
Baka ce ba ka wani ba.
Ni kai ga ni gashi ko ba haka ba ne tsakanina da Allah ni dai magana da muka yi da kai sorry sir.
Sajan ka kai shi wurin Oga
Sorry.
Lala je can da za.
tunda yana gaddama da
Ai ba daidai ba ne, ku kuke lalata mana aikin nan.
Sorry sir. Sorry sir.
Mu je mana.
Yanzu duk wanda kai wa haka civilian zai ce dan sanda ya tare shi ya ci
ka ba shi detention
Wallahi.
mutuncinsa ya ce ya ba da cin hanci.
Sorry.
Mu je a soma
Sorry sir.
Ka hana ma abu ka bari mu yi ma
kulle ka tukunna.
Sorry sir.
magana ma in nuna ma amma kawai ka shigo mota ta ba izini kuma kana neman cin hanci kuma na ce ma ni dan sanda ne duk wannan bai ishe ka ba.
Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Ni na yadda ai. Na yadda na ga maka. Amma ni tsaya ka jira Mu je.
Ai kuna ku kike zaza mana zagi wannan duk wanda ya wannan civilian ko
Ranka ne.
Za a ba shi
Sorry.
yana fitowa zai ce wannan Allah tsine
haƙuri daga baya mu je.
Sorry sir.
musu
Mu je mana.
Kare ko
albarka yan sandan nan.
Mu je.
Sorry sir.
saboda wani which kind of offense you detected?
Ka gani?
Har ka zo ka yi calling abin nan professional.
Kuma ana ce ma kai kun ga matsalar ku kenan ka ce an ce kai ba dan sanda ba ne kuma you are not police officer.
Sorry.
Hanci ya nema a wajena kuma ya shigo min mota ba
Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir. Sorry sir.
without my permission.
Sorry sir.
Ai ba haka ake ba shi yasa ake zagin mu kuna lalata.
Sorry sir.
To yanzu dan Allah wannan kaskancin da me ya kama? Yanzu gashi asirinsa ya tonu. Ta iya yiwuwa ma in an matsa ya yi ta aikinsa ko kuma ya fuskanci horo mai tsanani. Wani abin kunyar na biyu shine yanda aka saki bidiyon yake yawo a yanar gizo. Matarsa tana iya gani, ƴaƴansa suna iya gani, surukansa da duk wani mutum da yake jin kunya. Ta iya yiwuwa wannan bidiyon zai ta yawo har zuwa wani lokaci. Wataƙila a lokacin girma ya kama shi, ta iya ya ƙara mukami a cikin wannan hukuma.
Daidai lokacin da zai fara nuna isa ta shugabanni da nuna shi mai adalci ne, ana iya zaƙulo wannan bidiyon domin a taɗiye shi. Wataƙila yana dab da ɗarewa wata kujera ta sama, sai wannan bidiyon ya taɗiye masa ƙafa, ba zai kai ga cin nasara ba. Da wannan nake jan hankalin mutane, duk wanda Allah ya ba wata dama, ya ba shi wani matsayi, ya kiyaye amanar da aka ɗora masa, domin kuwa tozarta wannan amana ɗin sanadi ne na rushewarsa da faɗuwarsa a cikin wannan aiki nasa. Idan mutum ya duba yau, to ya riƙa duba gobe. Kada ka bari ɗan kaɗan ɗin abin da zaka samu a yau ya haramta maka arziki mai yawa a rayuwarka ta gobe.
Ne mai haɗari. Duk wani ciwo da ka sani yana kama ɗan adam ya halaka shi, to rashawa ta fi shi bala'i. Rashawa bala'i ne. To kaji, dalilin rashawa ne ake samun ƙasa, sharri ya faɗo a ƙasa, mutum ya yi magani jabu, an san maganinsa jabu ne, haka za a ɗauka ana ba mutane suna sha tunda ya sallami wasu mutane. Rashawa bala'i ce. Makami da ka gani a Najeriya, ko ina ga makami nan ana ta yaƙi ba kan gado, to dai ba abin da ya haifar da wannan sai hanyar karɓar rashawa. Idan mutum ya zo da mugun makami, sai ibada rashawa a boda, sai i shigo da makaminsa. Ai ka tambaya ta ina makami ke shigowa, ko makami yana da ƙafa? Dole dai yau idan za ka yi tafiya ka je filin jirgi, ka je airport, malam, sai ka ɗauka da gaske akwai tsaro. Ka ga ana ta mazurai, wani lokaci ma da karnuka, kawai da gaske. Idan an sallami mai kare, ai karen baya amfani. Idan ka je boda ƙasa, kaga ana zara idanu, an yi shiri kamar za a yi faɗa. Hey, malam, ina nan ma an wuce da tunaninsa. Idan ka je bodar ruwa, abin da bai canja ba, duk ɗaya ne. To kaji, haka nan idan ana zaɓe, kaga 'yan sanda da makamai, wani wurin hada sojoji, kaga ejan ejan ana ta zara ido. Ashe duk an sallami kowa, mazurai ne ake kawai da cika ka'ida, ƙarfe 6 ta yi a sanar da wanda ya ci. Allah ya tsare mu daga rashawa. Ita wannan rashawa shine duk wani kuɗi da za ka ɗauka ka bayar. Wani ko baya son kuɗi don ya fi ƙarfin kuɗi, amma so yake ka durƙusa mai ka ce shi babba ne. In dai ka ce shi babba ne, to duk abin da kake so ka yi, ka yi. Ka ba shi mukami kawai, ka ba shi girma. Ga wanda ya hau wata kujera daga cikin kujerun ƙasa. To ko me yasa ake karɓar rashawa? Domin wanda ya ba da rashawa ɗin ya samu dama ya halatta abin da bai halatta gare shi ba. To kaji, ce wannan gada ce za a yi, ga kuɗin da aka ware don a yi gadan. To amma in ka tashi ka ɗan yi lower quality kuke cewa ko quality da bai kai ba, ka yi kaza, ka yi kaza. To kaji, shi yasa za ka ga an yi wata gada a ƙasar nan wanda mota biyu ba sa iya wucewa, siririyar gada, alhali an cire kuɗin gada mai faɗi inda za ka nemi takardar. To kaji, Najeriya, hai Najeriya da Malam Jafar shi duk wanda Allah ya yi a nan, Allah ta'ala ya so jarabce shi. Ai muna cikin jarabawa. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah Annabi Muhammad, wa takhunu amanatikum, kar ku ha'inci amanar da aka baku. A baka kuɗi a shiga Najeriya da makami, Allah ya ce kar kai haka. Amana aka baka ka tara boda, wannan amana ta Allah ce. Allah ya ce kar ka ha'inci Allah. A baka kuɗi a shigo da ƙwaya, ƙwaya, ƙwaya bala'i ce. Za ka ga mutum kamar mai hankali, amma in ya sha ƙwaya sai ka ga yana tsula tsiya, yana tsula tsiya, bai san yana yi ba. Shi yake tsiyar, amma ku kuke jin kunya. Yana tsiya kuna jin haushi. To ai ya sha ƙwaya. Ƙwaya bala'i ce. Allah tsare mu daga ƙwaya. To kaji, Allah ta'ala ya ce kar ku ha'inci Allah da manzon Allah, kar ku ha'inci amanar ku da aka ba ku kuna sane. Eh, ha'intar ƙasa, mutum ya ha'inci ƙasarsa Najeriya, ya ha'inci Allah. Kwarai kuwa, domin Allah ne ya ɗora ka a wannan mukamin. Idan da Allah bai so ba da baka hau ba. To kaji, idan Allah yana so sai ya damƙa maka mulki, ko da kai ne minority, ko ba haka ba? Ba mu gani ba lokacin Goodluck, inda kowa kabilarsa za ta zaɓe shi, ko a garinsu zai ci zaɓe, amma ya zama shugaban ƙasa.
Saboda me? Allah ya so ya zama. Idan Allah ya so ka zama, sai ka zama. In dai Allah ya ce ka zama, ba wanda ya isa ya hana ka ka zama. Ashe dai idan bawa yana da ilimi, ya san Allah, to dai ba ƙuri'a ta kawo shi ba, ba wani ya kawo shi ba, Allah ya kawo shi wannan kujera. To in ko ya yi ha'inci, to Allah ya ha'inta, ba mutanen ba. Allah ka gyara zukatanmu. Jama'a, yaɗuwar fasadi, wato abin da ake cewa corruption, corruption wai sunan shi. To wannan corruption da kake gani wani mugun tsoho ne, tun ba a haife mu ba yake. Wato shine mutum ya yi amfani da mukaminsa ta mummunan hanya. Mukamin da Allah ya baka, ka yi amfani da shi ta mummunan hanya, ko ka yi amfani da mulkin da Allah ya baka ta mummunan hanya, lita haƙiƙi makasiba kasa, don ka sama wa kanka kuɗaɗen da baka cancanta ba. To kaji, shi yasa kaga ana rige-rigen mulki. Malam, masu zawarcin kujeran shugaban ƙasa sun fi mutum 100, amma wasu ba su da kuɗi, ba su iya sayan fom ba. Waɗanda suka saya fom mutum 26 ko da bakwai ko? Waɗanda suka saya fom, mutum itsige naira miliyan 100, mutum ya cire naira miliyan 100 ya ba da a bashi wata 'yar takarda, iska na ɗaukata. Miliyan 100 shi ce fa nan take wannan yawa. Naira miliyan 100, naira miliyan 100. Kai jama'a, idan aka siyo masara ta miliyan 100 za a ga masara. Idan aka sai abincin miliyan 100 za a gan shi. Ka je ka tambayi duk wanda ya sai fom na miliyan 100 inda ya zo kamfen garinku, ka tambaye shi ya nuna ma project of 10 million naira a ward ɗin shi, ya nuna maka inda ya kashe wa jama'a sa miliyan 10. To sai an gaya maka cutar ka zai yi, dama kai baka san cutar ka zai ba. Eh? Miliyan 100 fom, mutum 26 sun saya. Ana ƙirga cewa an kashe naira biliyan 2 da miliyan 600 a wajen siyan fom na shugaban ƙasa kadai, banda na gwamnoni. A wata jihar akwai mutum 10 miliyan 50, akwai mutum biyar, akwai uku, akwai huɗu, akwai haka. To kawai idan muka tsaya a gurguje, mu ƙasan nan gaba ɗaya an ce mu miliyan 200 ne, kamar yadda ƙididdiga ke nunawa. To tun da yanzu ga naira biliyan 26 a hannun wasu mutane masu raya cewa wai suna ƙaunar mu. Idan ka raba wannan kuɗin naira biliyan 2 da miliyan 600 nan, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan 13. Ni na yafa uku, a bani 10. Har lahira na yafe, a bani 10. Kuma na muku alkawarin zan koma gefe in natsu. Eh. Jama'a mu duba, wai waɗannan suke ƙaunanmu, wai nan masu son su mulke mu ne, tare da cewa masu ba da miliyan 100 nan wani ma ya yi jika da ni, wallahi azim. Akwai wanda ya yi jika da ni, yauwa, ko ni yanzu na gane annabi ya faku, na san cewa lalle rayuwata kusan na canya rabi. Yauwa, ko ni nan daban da shekaru, bare wanda ya ninka ni sau biyu da ɗigo kaza, amma wai so yake shugabanci. Ta Allah ka raba mu da fitinar mulki da bala'insa. Kowane ɗan Najeriya, kuɗin da 'yan takarar shugaban ƙasa na APC suka tara a sayan fom, kowane ɗan Najeriya zai samu 13 miliyan. Banda gwamnoni fa, banda 'yan majalisu fa. Jama'a kuna ganewa? Shi yasa nake magana kan corruption, don kusan cewa we are heading to corruption. We are heading to serious corruption. Wannan ya gwada maka kwata-kwata bai cancanta a zaɓi wannan jam'iyya ba kwata-kwata. Duk wanda ya ce maka za a yi daidai, wallahi ƙarya ya gaya maka. Kowa ya shi. Ka ce wata wai jam'iyyar Allah. Ai mun ga dai PDP, kowa san ba ta Allah bace. Muka zo muka ga APC, kowa san ba ta Allah bace. Wallahi ɗaya bayan ɗaya inda za su yi mulki duk sai ka gane ba ta Allah bace. Dukkan su ba na Allah ciki. Sai dai ka duba wanda yake da sauƙi ka faɗa mai. Amma babu na Allah. Na Allah bai barin jama'a shi da yunwa ya ɗau miliyan 100 ya ba da a bashi ya takarda. Bai yiwuwa, ba na Allah ba ne, ƙarya yake. Ba na Allah ba ne.
Miliyan 100 ba naira 100 ba ce mala. Miliyan 100. Wani kuma 50 ya bayar saboda ya karama kujera yake so ta jiha, shi kuma nan yake so ya dan tsakura kaɗan. Miliyan 50. Jama'a, muna fuskantar fitina. Corruption da kuke gani, cin hanci da rashawa, bala'i ne. Wannan banda kuɗin da za a zuba wajen campaign. A ce ma mai neman gwamna ya sai mota kwara 600. Wani aiki sai Najeriya. Eh, sai a samu wani kuma wani dan kwikwiyo can gefe guda yana haushi. Za mu yi bincike wanda suka sai fom ɗin miliyan 100. Hai, ɗan kwikwiyo ya ƙoshi ne, shi sa yake haushi. Ba abin da zai yi, ƙarya yake yi, ba abin da zai yi.